An sake dawo da labarin CSP Nana Bature. Idan baka santa ba, tsaya ka ji wace ita.
Ba hatta brassiere da ke jikina sai da aka yaga. Sunana CSP Nana Bature Garba. Ina son baku labarin abin da ya faru da ni ina DPO Fafe. Lokacin da na je Fafe, suna da wani ka'ida cewa baka isa ka shiga fanteka ka kama wani ba ko ka ɗauki kayan mutane a gurin ba. Na ce, ya za a yi a ce 'yan sanda na guri a ce ba za a shiga gurin ba? Ni kam sai na shiga. Na tara 'yan sanda na, na ce mu je. Ko kafin mu je ma, mutanen Fafe suka dinga zuwa suka ce min, "Hajiya, a'a, kar ki je, ba a shiga gurin." Na ce ni kam sai na shiga. Abin da nake kyautata zaton kamar sun samu labarin muna zuwa, dan muna shigowa sai suka yi mu gurin zobe gaba ɗaya, sai suka saki karnuka. Ana buɗe ma karnukan wuta, kamar abin da suke jira kenan. Dutse, sanduna, karfuna daga ko ina duka a jikinmu. A cikin duk 'yan sandan da muka tafi mu wajen 18, ba wanda bai ji ciwo ba. Duka ba na wasa ba, dan ni kaina DPO sai da suka yaga min uniform ɗina kwata-kwata. Kai, ba uniform ba, hatta brassiere da ke jikina sai da aka yaga. Sai wata mata ce ta aka samu ta zo ta bani zani na daura. Sannan fa muka aika aka kawo mana reinforcement. Ko kafin reinforcement su zo, mun riga mun galabaita, ko tashi ba mu iya. Muka samu dai Allah ya taimaka aka kawo reinforcement, aka kwashe mu muka tafi. Da Allah ya bani lafiya, na ce ni kan wannan gurin ko me a gurin sai na san me a gurin. Na ce sai na koma. Saboda haka sai na rubuta ma kwamishina na, na ce ina son a taimake ni mu samu mu zo a sake shiga wannan gurin mu ga yadda abin da za a iya yi. Ce to, tun daga lokacin muka buɗe hanya ana shiga. Duk wanda aka yi masa sata za a je gurin a bincike a kama. Ka ji labari na kenan.
Tabbas da ka ji cikakken tarihinta, abin zai daure maka kai. Hakika mutane sun shaida cewar wannan baiwar Allah police ce mai nagarta, kamar yadda labari ya zo min, kuma ta yi aiki tukuru don ganin ta samar da zaman lafiya daga matsayin da Ubangiji ya bata. Sannan dangane da wannan tarihin da ga ana ta yadawa a halin yanzu, wannan labarin ta ba da shi ne tun kusan 2018, yanzu haka shekara 6 kenan. Kuma labarin da ta bayar wanda na samu ku lokacin da aka yi mata DPO ne a Fafe aka yi mata wannan abin, amma duk da haka bata sare ba. Kai, in taƙaice muku labarin nata ma da yake yana da tsayi, akwai wani lokaci ma da aka tura ta Somalia, ɗaya daga cikin peacekeeper kenan, kuma sun yi wannan tafiya ne ba don kuma domin samar da zaman lafiya. Kuma dama ita burinta ne ire-iren waɗannan ayyukan kamar yadda ta faɗa. Takaice muku labarin nan da a halin yanzu naga ana ta yaɗa cewar ko ta mutu ko bata mutu ba, amma zan muku bincike in Allah da kuma zan zo muku da result. Da wannan kuma nake cewa Ubangiji ya ci gaba da kare mai gaskiya a duk inda yake, ya nuna masa gaskiya ya bashi ikon binta, sannan ya nuna masa ƙarya ya bashi ikon bijire mata, ko daga wanne kabila yake, ko daga wanne addini yake, ko daga wanne gari yake, ko ƙasa, ko ma dai a ina ne a faɗin duniya.